رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.
Abdullahi Imam Ahmad Ibn Umar Kano mai fassara, da fatar Allah ya jagoranci, amin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا، قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
Na'am, bayan can dai subhanahu wa ta'ala ya ce, ka hita batun waɗannan da sun ka riƙe addinin su wasa, wargi kuma wasa, rayuwar duniya ta ruɗe su, ka hita batun su, kada ka kula da su. Ya faɗi da al'amari zai kasance ga duk wanda ya bari ta Allah ta zo mashi bai shirya ba. To sai Allah ya ce, kulka ce musu, ana da umin dunillahi ma la yanfa'una, yanzu za mu bauta ba koma bayan Allah abin da baya amfanin mu wala ya duruna kuma bai cuta mana. Su ne gumaka waɗanda kuka bauta ma, abin da ba shi amfani ba shi cutarwa, kuma yanzu shi za a dawo ana bauta ma koma bayan Allah. Wa nuraddu ala aqabina ba'da iz hadana Allah, yanzu muna yadda a mai da mu baya bayan Allah ya shiryar da mu. Me aka nihi da nuraddu ala aqabina? Mutumin da bisa musulunci, bisa ga imani, kuma a ce ya koma bisa ga abin da akasin musulunci, a billahi, ya fada hanya ridda da barin addini, bokanci da sihiri, ya koma cikin irin waɗannan hanyoyi da tsari. To wannan mutum ya an mai da shi baya. Mutumin da da yana bisa ga shiriya sai ya dawo bisa ga bata. Mutumin da da yana riƙe da addini, bai wasa da sallah, bai wasa da addini, yanzu kuma sai ka gane shi bai sallah cikin jam'i sai lokaci-lokaci, bai kula da addini. Kai bilhassil wani ma tsai da sallan ma bai tsayar ba wasu lokuta, ya shiga cikin fawailul lil musallina, ya shiga cikin fa khalafa min ba'di khalafun, ya shiga cikin lamnaku minal musallina. Mutumin da da yana da'a ga iyayen shi, Iyayen shi suna jin daɗin shi, sai ya shiga wani hali ya koma iyayen shi suna baƙin ciki da shi. An ce cikin babban musiba ƙarshen tashi alkiyama, walwaladu gaiza, ɗa ya zama baƙin ciki ga uwaye, ɗa ya zama baƙin ciki ga uwaye. Mutumin da da yana sadar da zumunta, yana kulawa da 'yan uwa, da baya sai ka ga shi ba ruwan shi da sha'anin zumunta, bai kulawa da 'yan uwa, yana gaba da 'yan uwa, yana menene. Mutumin da da yana hitar da haƙoƙan Allah, bai wasa wurin zakka, haƙƙin Allah na wajibi, da sadaka, da taimakon addini, da taimakawa bayan Allah, sai ya canza ya koma marowaci, bai son ba kowa, haƙƙin Allah ma bai hitarwa kamar yadda yake. Mutumin da da yana kulawa da iyalansa, yana aiki da umarnin da Allah ya bayar cewa wa ashiru da bil ma'ruf, ku yi zama da matan ku zama mai kyau, yana amfani da maganar manzo sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi, wanda ya ku ga Allah wanda ya ga iyali. Yanzu sai ya dawo ba kyautata ma iyali, ba su jin daɗin shi, bai raga masu. Matar da da tana biyayya ga mijinta, yana alfahari da matar shi, tana yi mashi biyayya, tana tsare mashi amana, ba ta yi mashi sata, ba ta cin amanar shi, amma yanzu kuma sai ta juya ta dawo mayaudariya kha'ina, tana yaudarar miji ga dukiya ko kuma ta hanyar wayoyin da take yi. Mutumin da da yana bisa ga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai ya juya matafarkin sunna ya koma matafarki na bid'a. Mutumin da da yana tsaye akan kira zuwa ga siratal mustaqim, sai ya dawo yana kira ga bata. To in an kai ta ƙirga su waɗannan, mutumin da da a kasuwanci shi yana kula da halal, babu ruwan shi da haram, yanzu kuma ya koma yana karɓa haramun, yana tauye ma'auni, yana algushu. Mutumin da bai cin amana, yana riƙe amana, amma yanzu ya koma jiran ɗaya ya kai amana ta zo ga hannun shi ya ci amana. Ko kayan marayu an ka bashi sai ya ci amana wani, ko likafani an ka ce sayo sai ya ci amana cikin harkar likafani, ko makara an ka ce sayo to sai ya ci amana akan makara ɗin nan ne, ko musakai da wa an ka ce ya ba sai ya ci amana. To kaga irin wanda ke da, amma da yana taka tsantsan, yana riƙe amana. Duk irin waɗanda abubuwa shi yasa can Allah ya ce mana mu karanta mu ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu yawaita wannan addu'a, mu ce ya Ubangijinmu, kada ka karkatar da zukatanmu bayan da ka shirya mu. Mutum da yana bisa shirya ya dawo ba bisa shirya ba. Da yana zuwa makaranta yana tambayan malamai, da baya sai ya bari gaba ɗaya ya koma ba ruwan shi da makaranta, ba ruwan shi da malamai. Duk da yana daga cikin irin wannan ne. Da yana taka tsantsan halal yaka ci, bai cin haram, amma yanzu ya buɗe yana iya cin haram, yana ɗaura haramun, yana hawan abin hawa na haramun, yana iya gina gida na haramun, zai biɗa aure na haramun, ya biya ma ɗiyan shi makaranta da kuɗin haramun. Ga biya lalace. Duk yana cikin nuraddu ala aqabina ba'da iz hadana Allah, a mai da mu bayan mu bayan Allah ya shiryar da mu. Mahi muni baki ɗaya to wanda ya bar musulunci gaba ɗaya. Wa aksaru khalqillahi man mata kafiran walau malaka dunya wa dalabiha asara. Mai hasara cikin halittar Allah wanda ya mutu kafiri, a'udhu billahi. Allah ka kare mu. Saboda biɗar duniya, saboda kujerar duniya, saboda aure, saboda bai ɗau sarauta, saboda bai ɗau wani ofis, ka yadda ka yi ridda, a yi yanke-yanke, a yi tsaye-tsaye, a yi turbiɗe-turbiɗe. Wai wani ya yadda ma a kashe mutum, a ɗebi wani abu na jikin mutum don a yi tsahi a samu kuɗi. Wani ya yadda a je makabarta a tono duk abin da zai faru don ya samu kuɗi. Wani ya yadda ya walakantar da littafin Allah. Da akwai ƙazamin sihiri yana nan, shi mai littafin, menene littafin nan na mai magana akan sihiri, Wato mai magana akan sihiri, Sarimul Batta, to da shi da sauran ire-irensu sun kawo ƙazamin sihiri. Shi ƙazamin sihiri ana yin shi don a samu ƙazamar dukiya ko ƙazamar kujera. Shi wannan ƙazamin sihiri, duk inda za a yi ƙazamin sihiri to sai an yi hito na hito da Allah jalla jalaluhu, sai an jefa alƙur'ani shadda, ko a yi najasa bisa ga alƙur'ani, ko a hau alƙur'anin a yi zina bisa gare shi, ko a taka a hau a yi najasa, ba a yi bisa gare shi ba amma an taka na an taka na. To duk wannan shi a ƙazamin sihiri. Ko kuma sai an yi zina da maharamai, ita zinan ma da maharamai za a yi zinan, a ce da uwa ta zai yi, ko da ƙauna uwa, ko da ɗiya ma tsiya a yi yadda ya haifa. An samu wanda aka yi mamakin abin baƙin ciki wanda babu daɗi, aka kama shi da fasikanci da ɗiyan shi. To su ‘yan uwan da suka ce to ba su dai ba za su kai shi kotu ba, amma dai za su yi mashi hukunci cikin gida. Wallahi da suka likida mashi kashi sai faɗi cewa wallahi tsayi ne, kuɗi ne ya kabi da. Kuma su ya kai su ga wanda ya bashi laƙabin mugun da ya bashi. Amma ba ku sa abin da an kai ba. Lokacin da aka kai mugu, ashe shi mugun nan yana da manya sama. Aiwa da an ka kama shi sai umarni ya zo na a sake shi. Umarni min daga sama. Ka gani akwai umarni daga sama. Ta da kowace sama ce kowa ce da shi kenan. Wallahi shikenan kuma an ka kashe maganar malam dole. Bari irin waɗanda masu ba da wannan banna bisa bayan ƙasa kullum tana. To da kana bisa ga tafarki ka dawo ga hanyar tsahi don biɗar duniya, to duk yana daga cikin wani raddu ala aqabina ba da iz hadana Allah. Allah ta'ala ce kallazista hawatu, kamar dai kallazista hawatu shayadinu fil ardi, sai mutum ya koma irin wannan wanda shedannu sun ka fisge a cikin ƙasa suka batar da shi cikin daji ya fada cikin halaka. Shedannu suna yin haka nan ne su batar da mutum, sun yad'unahu ila al-huda atina. Yana da mutane suna kiran shi zuwa shari'a, suna cewa kai zo mana ga hanya, zo mana ga hanya. Ya quluna itina fala yaqbal minhum, fala yaqbal minhum, bai karɓa musu, wala yastajibu lahu, bai karɓa musu gaba ɗaya. Su wane ne masu kira cewa zo ga shari'a? Malamai. Duk ɓannan gada aka yi, malamai suna nan suna kira a zo ga hanyar shirya, a bar kaza, a bar kaza, a bar kaza, abu kaza ba shi da kyawu. Amma sai ka yadda ka jefa kanka inda haɗari yake. Wani tarko idan ka bari shedan ya taimaka ka zurfawa ciki, wallahi sai ka yi yaƙi ba ƙaramin yaƙi ba ka samu ka yi to cikin irin wannan tarko, irin tarkon cin amana, irin tarkon shaye-shaye. Za ka ga kana damuwa da abin amma ya zama jiki. In ka bari an ya zama jiki to abu ya lalace. Shi yasa mai ahalari Allah ya mishi rahama ya ce wala ya kula hatta ya hadini Allah. Kada mutum ya ce sai Allah ya shirye ni. Fa innahu min alamati shiqa'i wal khizlani wa damsil basira. Alamar rashin arziki ne da wuya da yarɓawa da shahewar basira. A'a, ka dai yaƙi da abin yanzu ka ce kai bari zan yi. Jama'a mun haɗi ko yaushe, musamman in kai amfani da wannan azumi da izinin Allah inda gaske kaka yi, Ubangiji zai nisantar da kai daga mugun zunubi. Ai ko shaye-shaye ne dai, ai ba a shaye-shaye cikin azumi. Akwai wanda zai sha ruwa ya buɗe baki ya tai wurin shaye-shaye. To illa kenan kallabar rana ala qulubihim ma kanu yaksubuna. In ka bari zunubin yayi nan ne da wuya mutumin da zai sha ruwa kuma ya je ya zina. To mutum ya bari laihin yayi, to duk da haka nan qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Duk da haka nan to ka dawo ka tuba, ka dai tuba, ka ɗaura aniya, ka yi amfani da wannan dama watan da Allah ka karɓar bayi, kowane ya diba nashi bala'i da a tare da shi, ya ɗaura yaƙi da shi. Wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi. Kowa yana da nashi bala'i da tashi fitina da baƙar jarabawa da Allah ya jarabce shi. To amma ya yi amfani da wannan dama, don in wannan wata ya wuce shi kenan, irin shi dai kuma sai wanda Allah ya kai baɗi. Waɗanda kwanuka muna cikin watan tsakiyar kasuwar baje koli, wurin rabon rahama, wurin watan wafi zalika falyatanafasul mutanafisuna. Mu auna tun yanzu, kai ta koka ma Allah, ka yi sujada, ka nemi Allah ya raba ka, ya nisantar da kai daga miyagun ayyukan da kaka yi ko waɗanda kika yi, shikenan ne. To shine ya ce ga shi da yana da ashabun yad'unahu ila al-huda atina, suna cewa zo mana. Kai, qul inna hudallahi huwal huda, ka ce lalle dai shari'a Allah ita ce shari'a. Ka gaya masu kafirai, inna ma nahnu alaihi min al-islam, abin da muke akai na musulunci, huwal huda, shi ash-shari'a wahdahu. Shi yasa sai Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Gakku yadda ku mutu sai kuna musulmi. To wai kuma musulmi ka ƙoƙarin ya rabu da musulunci. Ya ilahi, mene ne wannan ne? Saboda abin duniya wai ka yadda, shin wai ko ba ku yadda da cewa sihirce sihircen nan ba, shin wai ko ba ku yadda da kafirci ba ne? Don Allah a ƙara ɗauko littafin sarkin Musa Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, Nurul Albabi, in so samu ne a samo ta haƙiƙin da ɗan uwa Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto ya yi mashi, Tuhfatul Ahbabi, ka ga wanda ya hitar da wannan littafin, adilla na Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ya hitar. Don Allah ka ɗauko wannan littafi ka duba, ko ka ɗauko littafin shi Sirajul Ikhwan, Sirajul Ikhwan na Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, ka ɗauko ire-iren waɗannan littafai game da sha'anin sihiri da sakin hanya. Ɗauko duk su kitabu tauhidi na Sheikh Muhammadu ibn Abdul Wahhabi, ka ɗauko ka diba ka gani cewa shin menene abubuwa da sakin hanya. Sannan kai ma ka zo ka duba cikin kitabul kaba'ir ka ga mi an matsayin irin waɗannan sihirce-sihirce. Ka ɗauko cikin azzawajiru ka ga mi an matsayin sihirce-sihirce. Ka ɗauko littafin qawaidul islam ka gani, ɗauko ashifa ta alƙali Iyad, ɗauko littafin ahkamul murtaddi, ga sunan ga sunan ga sunan. Muhtasar nan ɗaya tsara babin ridda, za ka ga ciki akwai magana sihiri ciki. Wai me yasa jama'a ana karantarwa, ana jawo hankali, amma wai saboda duniya da abin duniya wai sai mutum ya runtsa ido ya faɗa ma bala'i? Ka yarda ka rasa addinin naka, kai da an ka ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Inna Allaha astafa lakum ad-din, lalle Allah ku musulmi ya zaɓa muku addini. Wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda ya riki wani musulunci ya ce shi addini, ya neme shi ya ce wai shi ne addini, to ba a karɓar mashi, lahira yana cikin hasara. To ya kana bisa ga shari'a za ka yadda ka bar shari'a Allah? Gashi ko inna hudallahi huwal huda, shari'a Allah ita ce shari'a. To ka riƙe shari'a Allah malam, ka yi nisa da abin da duk ba shari'a Allah ba. Wa umirna li nuslima li rabbil alamin, kuma mu an hore mu mu miƙu ga ubangijin talikai, mu miƙa huska. Wa man yuslim wajhahu lillahi wa huwa muhsin, miƙa kai kenan da istislami. Al-islamu huwa al-istislamu, musulunci shine miƙuwa, ba da kai, saranda kai ga Allah rabbul alamina. Musulunci abin da yake nihi kenan ne. Mu an hore mu mu miƙa kai. Diba da Allah na jaraba, ya jarabta bawansa khalilinsa Ibrahim, iz qala lahu rabbuhu aslim. Ubangiji ya ce Ibrahim alayhi salam, Ibrahim aslim, ka miƙu mana. Ya ce aslamtu lillahi rabbil alamin. To abin da aka so ka miƙo, to an hore mu mu miƙu li rabbil alamin.
Wa nukhallisa lahu ibada, kuma an hore mu mu tsalkake ibada ga Allah fi jami'i umurina wa ahwalina, cikin dukkan al'amuranmu da halayenmu mu tsalkake ibada watan saboda Allah. Wannan misali ne Allah ya buga liman dalla anil huda, ga wanda ya bace ya bar shari'a, amma wa huwa yud'a ila al-islam, kuma kullum ana nan ana kiran shi ga musulunci, ya zo ya riƙa musulunci, amma fala yujibu, bai karbawa. Ibnu Abbas radiyallahu anhu ma ya ce haza masalun darabahu Allah lil aliha wa man yaqu ilaiha. Wannan misali ne da Allah ya buga ga gumaka da kuma mai kira zuwa ga gumaka. To sannan walid du'atil lazina yad'una ila Allah, da masu kira zuwa ga Allah. Jama'a, masu kira zuwa ga Allah su kullun suna cewa a bar shirka, a bar tsayi, a bar sihiri, a tsaida addini, ayi kaza, ayi kaza, imtisalul awamir wa shayabun nawahi. Masu wa'azi kullun suna nan ne, kullum ana karanta wa mutane littafin Allah. Yanzu ma da Allah ya kawo mu lokaci na ittisali, sadarwa ta zamani, iyaka isa sako ya iya shikenan. A ce yanzu nan tafsirin gada aka gabatarwa, duk inda rediyon Zamfara ya kai ana iya saurare shi kai tsaye. Hanyoyin sadarwa waɗannan na zamani su sun tsallake ruwa gaba ɗaya kusan duniya, in ba ƙasashen da sun soke ba su da wannan tsari ba, a ce duniya gaba ɗaya. Muna shan mamaki, sai an tashi ana tashi sai wani ya bugo maka waya ce, malam ina Ingila, ɗazu na ji karatun ɗazu ka ce kaza, tambaya ni ka yi. Ko jiya wani ya yi ma wannan tambaya, shi ya ce yau shi Indiya yake, yana Indiya, ya ji cewa abin nan ne. Kaga Allah ya ba da hanyar kwada wa'azi zai isa ga kowa. Rediyo daji a karkara da daji da tunga, rediyo yana isa koyaushe. Kuma saboda tsananin wa'azi, rediyon Zamfara ya yi zarra ga wasu rediyoyin jihohi. A ina ji za a yarda da haka, saboda wa'azoza da aka tasawa, musamman kaddamar da shari'a musulunci, sai aka yi ta sa wa'azoza, sai aka yi ta mi, sai ya zama cewa wasu jihohi suna nan suna saurare. Kaga duka wayankan hanzari ne. To gashi nan ga wayoyi a tura, talabijin da menene da sauransu. Kuma a lokacin da maɓannata su suka shirya tashoshinsu na ɓanna, su kuma masu kuɗi musulmi sun ce to mu kuma ga abu, ga tashoshi nan na musulunci, Sunna TV kashi-kashi, ga sunan iri-iri, abin nan Irshad, ga sunan Ikira, ga su tashoshi nan addinin awa 24. In wasu sun ce shashanci za a yi awa 24, to ga addinin awa 24. Kai fasilma ta sha, kai zaɓi abin da haka so, tambayi abin da haka so, kai komi dai gashi na an wuce ce. To manufar Allah fa saƙo ya isa ga mutane, saboda lahira akwai wannan rana, ran da za a ce alam ya tikum nazirun, kai mala za a kai ka wuta, alama mai wa'azi bai zo maka ba. Da malamai sun yi kwancin su ba su isar da sako ba, su sun bani a wurin Allah in sun kare sun ka isar da sako, su ce a'a, kalubala ƙarshe ala naziru, wallahi mai gargaɗi ya zo mana. Kowane gari akwai malami yana nan yana gargaɗi, akwai malamai suna nan suna karantar da addini. Ɗiyanka sai in ka ƙi kai su makaranta. A garinku akwai makaranta ta allo, akwai ta islamiyya, akwai makaranta ta matan aure, akwai makarantar zaure, tana nan ana ta karatu. Su malaman zaure ma iyaka sadaukantarwa duniya in an ka kai ga malaman zaure ta kare. Mutumin da za ka je makaranta ko shinhuɗa shi ka aza maka shinhuɗa, ko ba haka ba ne? Shinhuɗa. Sannan ku duba malaman allo su baka masauki gida, ana biyan kuɗin in an ka anshi yaro, ana biyan kuɗin kwanan zaure ɗin zai abin da ya zauna. Kowa ka gani almajiri daga zauren wani zai tuna sadda yana zauren wani, daga nan yayi ta tafiya, daga nan yana zauren wani da sauransu. Ni yanzu nan zan tuna farkon shigowa ta, farkon kawo ni Gusau, zauren Malam Salisu Abubakar Kanoma, wanda annan sabon hegi nan inda an ka fara kawo ni gaba ɗaya, kawuna ne, Allah ji kanshi da rahama, Malam Salisu Abubakar Kanoma, wanda ya zauna nan Aminai da tudun kusur wajejen nan ne. To kaga shi ban san kowa ba a lokacin nan, wannan zaure shi ni fara sani, ban san ba an biya kuɗin zaure ba, ba biya kuɗin zaure ba. To duk iyaka sadaukantarwa, malaman musulunci suna da sadaukantarwa, wai duk manufa don a isar da sako. Shi yasa kuka ganin har yanzu ina ji malaman islamiyya da na allo da na zaure ba su shiga yajin aiki ba har yanzu ko? Ko ba taɓa yi ba ko baya. Ina ji to duk bukatocin su an biya musu, shi yasa. To ka gani, wa hal sami'tu lahum idraba. Amma ina zaton yanzu jami'o'i ana yajin aiki. To limammai masu jagorancin salloli sun taɓa yajin aiki? Kaga kenan wai wannan huɗu yankan hanzari ne malam, wallahi duk yankan hanzari ne. In kana tashi tsaye, ka tashi tsaye, ka kusanci malamai, ka nemi ilimi, ka tambaye su, su gwada maka. Sun yi kowa arha, sun yi kowa sauƙin kai. Da ka tambayi malami, malam gyara min fatiha ta, alhamdu aka ce ko alhamdu, cikin murna zai ce alhamdu zaka ce, shikenan ka samu wannan ilimi. To malamai suna nan suna wannan aiki, Allah saka musu da alkhairi. Amma bayan ka hanzari ne, wa umirna li nuslima li rabbil alamin.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون.
Allah ya ce wa an aqimus salata, kuma an hore ni can wa umirna li nuslima li rabbil alamin, can inda an ka ce kuma ka ce masu an hore ni in ce an aqimus salata, ku tsaye da sallah. Ai wa umirna bi iqamati sala, an hore mu da tsaye da sallah, tsaye da sallah, tsaye da sallah. Ko kwanaki an faɗi ma'ana tsaye da sallah, mutum ya ba da sallolin gada an ka farlanta mashi kuma guda biyar, waɗanda a sallah 50 aka mayar guda biyar. Sannan amma sharaɗi ya yi su ala suratil warida fi dinin islami, wata idan annabi ya ce a yi sallah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Don Allah, in kana son ka gane da manzon Allah ya ka sallah, ina za ka tafi? Wurin malamai. Su ne za su ɗauko littattafai, riwayoyi ingantattu su gwada maka sifatu salatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sifofin sallah ga shirin ɗaya. To sai ka ce a ka yadda za ka tsaye da sallah, amma ba ka ba malamai. Ta yi kuma ba a haihe ka da ilimin ba, balle inda an haihe ka da shi ka huta. Inda ilimin ana sa kuɗi a sayo ko a ƙwace da ƙarfi, sai a ce ka sayo ko ka ƙwace. A'a, wa innamal ilmu bitta'allum, ilimin ga sai ka koyi shi. To yanzu malam, Ubangiji ya ce ka tsaye da sallah, ga malamai waɗanda za su gwada maka sallan nan. Don Allah, don Allah, yanzu kana da hujjar ka haɗu da Allah baka iya sallah ba, baka iya fatiha ba ma gaba ɗai, baka iya sauran abubuwa na sallah ba, baka san komai ba, yadda kaga ana dukawa kaka dukawa. Don Allah ni zaka ce ba Allah shi a hujjar ka, ni ya hana ka? Gida kuɗi na hana ka sanin sallah? Aikin ka aina hana ka go? A'a, karatu makarantar ka na hana ka? To shi Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci aljannu ba da mutane sai don su bauta mana. Manufa halatta ka bauta, kuma bautar gaga masu gwada maka da za ka yi bautar. To sallar gada an ginshiƙin addini, wasu mata riku salatu suka yi, a'udhu billahi. Musiba ta kai matasa yanzu wasu sun fara hawa layin ƙin yin sallah, ƙin yin sallah. Wani magidanci ya zo, insha Allah ya shekara 80 da wani abu, Ya zo yana kuka gabana, shi dole dan ɗiya ne ba su sallah. Yana baƙin ciki ga sallar subahin gaba ɗaya waɗanda ma ka yin in tara ta yi. To kuma ya ga akwai haɗarin ta da su, domin rannan guda saura kaɗan ya buge shi. Wallahi abin da ya kawo ke ɗan guda saura kaɗan ya buge shi. Wace to amma mai gida sai dai in yayi shaye-shaye, to ai shaye-shaye su kai sai su yi kwancin su ba su tashi sallah. Shi kenan. Ya ce shi bakin cikin shi gidan shi. Yanzu matasa an fara shiga wasa da sallah. Wasa da sallah. Mata an fara shiga hanyar wasa da sallah. ‘Yan mata in ana bukukuwa, to mafi yawa game da sallah la hawla wala quwwata illa billah. Wasu sun balaga, amma in dai an ka ce maka biki ya kance mai an shiga cikin gadangadan an shiga cikin biki, to yarinyar da ka iya katsewa ta yi sallah sai wacce da wacce. To ma wata ko ta so ta yi sallah, ai ankon da take sawa wani matsatsen kaya ne, wasu da gyale wanda bai sallah sai dai kan lalura in lokaci zai yi ta ko haka na ana sallah. To wasu gaba ɗaya ba su, matasan su ma in suna bukukuwa ba su sallah, in ana bukukuwa da tarurrukan siyasa ba a kulawa da sallah. To jama'a ina muke? Taro za a zanna, ɗaliban ilimi ne, amma lokacin sallah a wace kuma kowa ta yi abin shi. Ina magana sallah? To ina kuma in za ka yi kai ɗai, to me yasa ba ku tsaya kun kai jam'i ba? Don me za ku iya taro amma kuma ku iya tsayawa ku yi sallah cikin jam'i? Warka umma arraki'in. Don haka ƴan uwa, in mun duba game da sha'anin tsaye da sallah, muna da gyare-gyare ƙwarai da gaske. Kuma da yawa wasu abubuwa mu ba mu sa sallah ciki, ba mu la'akari da sallah, duk wasu abubuwa da aka yi. To wa ana aqimus salata, an hore mu mu tsaye da watan cewa ku tsaye da sallah, wa bi taqwallahi fi jami'il ahwali, kuma an ce a ji tsoron Allah shine wata ko a ji tsoron Allah cikin dukkan halaye, dukkan halayen mutum. Har yanzu duk wa'azin da aka yi da karantarwa da malamai ka yi, matasa masu wasannin motsa jiki a wajen gari da yawansu in sallar magariba ta zo ba su tsayawa. Ana sallar magariba suna can ana ƙwallo, har a yi kiran magariba. A malikiya magariba gajeren lokaci gare ta, da liman ya ce assalamu alaikum, irin muhtarin da aka so wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahihicin aiki wurin Allah yin sallah fi awwali waqtiha. To kai malam mai ƙwallo baka samu wannan ba, saboda ko da an ka sallamo ka can hilin kahin ka zo, wani dai da gajeren wando ma ya tayi, kahin ya zo ya shirya, wani ma zai ce sai ya yi wanka. Ita dai magariba ta tahi cikin laluri zai sallar magariba, ko kuma ba lokacin da Allah ka so ba. Mun jawo hankalin matasa, in har ƙwallon sai ta kai magariba, to sai a yi tsari, shugabannin ƙwallon nan sai su tahi, in lokaci yayi sai a busa usur, sai a yi kiran sallah. Ai ana sallah hilin ƙwallo ko in dai ba najasa a gare shi ba. Sai shugaban ƙwallo na ya busa usur, sai a ce to jama'a kowa yi. In an kai arwalla sai a zo a yi jam'i. Cikin su dai za su samu wani mai karatu cikin su wanda zai jagoranci su. In an kai jam'in sallah, sannan a busa usur su ci gaba da in sun gama tasbihi. Shikenan, ai ya yi musu. Tunda dai ba su iya kaciya, inda suna iya katsa motsa, watsa motsa, ana son motsa jiki, in dai ba ƙwallon caca ba ko ta menene. To amma dan me za a bari sallar Allah, a bari ma Allah yana kallon ku? Ana Allahu akbar ga ɗiyan musulmi suna shure-shure, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Abu ya lalace, ba a girmama sallah ba, ba a girmama Allah ba, wa ma qadarullah haqqa qadari, ba su girmama Allah hakikanin girma ba. Allah wani ku duba sallar ka, ku duba girman sallar ka, ka yarda ka shiga fawailul lil musallina. In ma su ba su tashi tashi ba, to sai ka tashi, ai ba shikenan ba, sai kai ka bari ka ce to shikenan, kai ka bari, sai ka tafi ka yi sallah ka cikin lokaci. To ƙwallo tana zama dalilin wasa da sallah.
Ran nan muna karatu wani ya jawo hankalin mu cewa kwalliya amare yanzu akwai wata kwalliya da aka yi tsadaddar kwalliya, to ba a sallah sai ran da an ka gama. Daɗa Allah in hankuri zai yi, yayi hankuri, amma sai an gama. Kai da jihadi, wurin jihadi in kuna yaƙi fi sabilillahi, in lokacin sallah ya zo Allah bai yarda da a ci gaba da jihadin ba, a raba mayaka a je a yi sallah. To ga kwalliya. Har ya tunatar da mu wata yarinya fa'ida a yi karatu a fahimci addini. Ita yarinyar tagga lalle kwalliyar nan za ta hana ta ta yi sallah cikin lokaci, ta ce bata yarda ba, ta yi ta takaddama da uwayenta. To kun ga ana wasa da addini. Duk wani lallan da za a ɗaura, wata kwalliyar da za a yi wadda amma ba a sa ruwa, ita ba magana arwalla, kuma ba ki riƙe arwallarki ba, inda ke riƙe arwallarki idan in an ka ɗaura lallan ba a arwalla sai magariba, to ki tabbatar da ke riƙe arwallarki ta subahin, ki yi azhur da ita, ki yi la'asar da ita, ki yi magariba. In ko kina ganin kina da hujja can wurin Allah, me yasa ki jinkirin sallah ki ce a Allah kwalliya ce aka yi, shikenan sai ki je ki gaya ma Allah irin wannan. Baki shin wai gidan da aka ina aka haka ina masu gidan? Kai magidanci da Ubangiji ya ce ma ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Kai da an ka ce ka tsara kanka ka tsara iyalanka daga wuta, to wasu magidanta ai tsoron matan masu kai gaba ɗaya. Sannan ina mata muminai, ina mata muminai ya za su yarda da irin wannan ne? Ba mu ganin wasu yanzu gaba ɗaya akwai wata ɓoye Allah ta ƙwarai da za a yi auren ta ce to babu anko na matsatsun kaya, babu gyalaluwa, babu waɗannan tsiraici da za a yi. To ba a samu, ya ba ya kamata a samu waɗanda su za su kwatanta ba. In kowa ya ce bai bin Allah, kai ba ka ne shi, kai ba gidanka ba ne, kai ba ka samu ka gidanka ba, kai ne za a tambaya akan gidanka ba, ba kai ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce war rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Namiji kiwo Allah ya bashi ga gidan shi kuma sai an tambaye shi. To kai da za a tambaya wai sai ka saki baki ka ce a to harkar mata ko kuma harkar yara. Allah ka ba mu ikon gyarawa. To wa umirna linuslima li rabbil alamin wa an aqimus salata wattaquhu wa huwa allazi ilayhi tusharun. Allah kuma shine wanda aka tattara ku zuwa gare shi, ko ka ki ko ka so, in dai kan mutu ga Allah za a mai da kai, shine wata ilaihi tusharuna. Kuma shi yasa kullum ga istirja'i aka cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wa inna ilaihi kusa kuma su kuma alaihi, inna lillahi wa inna ilaihi. Kai ya rashin zuwa makaranta, rashin zuwa makaranta. Akwai wanda babban mutum ne gaban jama'a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sai yara sun kai ta kallo, tunda aya ce wa inna alaihi haka take, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rashin yin karatu shi ka sa a ce haka. To muna roƙo ga Allah al-aliyyul azim, abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah ya yi mana, Allah ka tsare mu da tsare ka, ka karɓa mana azumin mu, ka shirya da wannan wa'azi, ka sa ya zama mai amfani gare mu da masu saurare. Manufan mu dai a gyara. La haula wala quwwata illa billah. Ya zuba maka dan ya tara kai a shari'ar musulunci inda akwai dokokin Allah suna yawo bisa bayan ƙasa. Wannan sallar in ka kiyanta, idan ya zama saura minti 2 rana ta faɗi ta kullo baka yi ta ba, kashe ka aka ce ai a sani ka ta. Kai ina taya ka murna, Allah ya baka uba, kai sannu ina taya ka murna, kai arziki, Allah ya baka uban da zai bubbuga maka ya ce kai sallah. Wasu uwaye tsoron ɗiyan su kai, wasu ɗiya mata ma ba a iya tara su, wasu ɗiyan koyon ba kai an da ɗaki, kai ka biyan wuta, kai ka biyan ruwa, kuma ko ci da kanshi ba bai yi, kai ka ci da shi. Amma wanda ka iya cewa tashi kai sallah, kai da aka ce ka ce wa ɗanka ɗan shekara 7 ya sallah, ɗan shekara 10 in bai sallah ba ka hukuntar da shi. Don haka uwaye gaskiya a ji tsoron Allah, ku diba kiwon da Allah ya ba ku.
Wani da Allah malam ya taɓa yana son malam jar kunnen matasa ko tunatar da su akan yin sallah da rigar 'yan ƙwallo, musamman wasu rigunan suna da hotunan cross a jiki.
To wannan lalle a tuna Allah abin da ya ce, ya ayyuhal ladina ya ayyuhal khuzu zinatakum.
Inda kulli masjidi. Ya kamata ka ga wurin Allah zaka yanzu sadda irin wannan rigar da zaka sa ka kai masallaci, ɗan surukin ka wanda kaka bai ɗaɗɗiye shi ya ce yana kiran ka, in dai ba shi irin ka bane, ina ganin sai ka canza tarkuwa. Ana canza tarkuwa a ɗan kula sai an jawo an ɗansa. Har dai kana son yarinyar nan kuma kuna tafiya ku tara, sai ce yana kiran ka, za ka ganin girman shi, ba ka ta yi mashi da dan matsasake. To ita sallah wurin Allah ne zaka, wal musalli yunaji rabbahu. Mai sallah ba yana ganawa da Ubangiji, in dai ba halin lalura ba. To gaskiya a kula da sallah. A cikin Alhawi min fatawar Shaykh Albani cewa da gangan ciki da gangan makaruhi na ma ka yi sallah makashufin rasu in ba kan uzuri ba, wata ba komi da kanka sai in akwai uzuri. Wai an karanta ka yi sallah kullum kanka sake saboda baka cika abin da adonka ba. To don haka yana da kyau a kula yan uwa da harkar ibada da sa sutura. A wurin Imam Ahmad ibn Hanbali ma rahimahullah, shi abu ya yi haɗari, domin shi a wurin shi wanda ya sallah damtsan shi nan na waje, to shi gare shi yana da babban laifin da ya yi sallah tsirara kamar ya ba al'aurar shi waje. Shi a wurin shi. A sauran malamai da ce a'a bai dai kamala ba, amma dai bai samu dai cikar kamala ba don bai rihe ba, amma bai cika al'aurar da dole sai an gani.
Sabuwar da malama Zaliya, shugaban mata musulmi ta Damba, ta kawo kaya a ba marayu da yan gudun hijira, tana son a mata addu'a. Allah ya jikin iyayenta da ƴan uwanta Hajiya Kulu da ta Gagarau, Fatimar Isiya Dauran da Hajiya Rabi mai sabulu da kuma yaron Tesi. Wannan tallafa da malami yana fama da ciwon nono kuma ya man tsani kusan shekara 5, an yi magani Allah bai sa an dace ba. Kan nono ya tsinke kuma ya yi ƙarfi kamar ya yi ruwa. Ina an samu wani mai bada magani don Allah, akwai lambar ta bada za ta sake za a bada lambar da yan kwamiti. Jin mana rama daga gadar bada ta yi guda ₦500, tana neman addu'a ga ɗiyanta, Allah ya ciyar da su. Kabiru Aminu Kudawa ya bada a sadaka 200, yana neman addu'a ga mahaifinsa Ahmad Kudawa, Allah ya ji shi. Wani ma Allah ya tura ₦100 yana ta hannun yan kwamiti, Allah ya ba shi lafiyar idanu. Wani ma Allah ya tura 200 ta hannun yan kwamiti, yana neman addu'a. Wani ma Allah ya ba 500, yana neman addu'a. Yan kwamitin gudanarwa na wannan wa'azi kafin wannan, wani ma ya kawo ₦200, yana neman addu'a. Sai yan kwamitin gudanarwa na wannan wa'azi suna neman malam ya sanya yan kwamitin da suka rasu a cikin addu'a da ake gudanarwa a yau: Muhammad mai keke shugaban agaji, Aliyu na manzon Allah shugaban haske, Mamman Garba wanda ke cewa amin malam, dan agaji malam haka mai kabbara, Alhaji A Ladan, Alhaji Ado Shehu daga Alhaji Abdul Shehu dogon Dabino, Lawali Bala ya Bakako, Lamba mai hatsi da sauransu.
Sai an sa eh ladan. To muna roƙo ga Allah su wancan mai matsalar rashin lafiya an ji saƙonta da ƴan uwa musulmi, shawarwarin da za a bata da asibitin da ya kamata a ce ta da ta tafi da dai sauransu, da kuma wani wanda duk da taimakon da zai iya bata, Allah ya sa a dace. Waɗannan bayi naka waɗanda aka ce a yi ma addu'a, muna yi musu addu'a, wanda inda suna da rayuwa da yanzu suna nan tare da mu. Akwai wani dattijo guda, ina ji ba a sa shi ba, dattijo dan uwan ma'aikin aiki yawwa Alhaji, yau Alhaji Garba. To Allah ji kansu baki ɗaya ya yi musu.
Kuma lokacin da ya buɗe baki yana nan zuwa Juma'a da ƙarfe 6:40 sai a
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. Allah ka karɓa mana azumin mu da ibadodin mu, ka biya mana bukatun mu, shirya da mu shirya ta addini. Yan uwan mu waɗanda aka yi garkuwa da su, Allah ka ba su mafita. Yan uwa waɗanda a cikin mawuyacin hali a wajejen Kwantaragi da mutanen wajejen Ɗan Gurmi da sauransu, muna yi masu addu'a, Allah ka ba su mafita, ka ba warware masu hanyoyinsu, Allah ka ba su aminci, ka ba mu aminci baki ɗaya, da mutanen yankin Ɗan Sado da sauran yankuna baki ɗaya, Allah ka ba mu aminci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.